Za mu fara ga Spain, inda gawarwakin 'yan jaridar ƙasar biyu da wani ɗan ƙasar Ireland da kashe wani kwanton ɓauna a Burkina Faso suka isa wani sansanin sojin sama da ke kusa da Madrid a yau Juma'a. Bari mu leƙa Rwanda, inda 'yan gudun hijira suka sha wahala a tsare bayan an ci zarafinsu a Libya suka sami mafaka a Rwanda ta hanyar wata yarjejeniya ake kira The Emergency Transit Mechanism. Bari mu leƙa Uganda, inda kaiwa ga ɗaruruwan mutane masu rauni a ƙauyukan Uganda ke zama wani babban ƙalubale ga aikin allurar rigakafin ƙwayar cutar COVID-19. Bari mu leƙa Spain, inda aka kai wani jariri da aka haifa a cikin kwale-kwale tare da wasu 'yan cirani 44 a yau Juma'a garin Gran Canary bayan dakarun ƙasar masu gadin gaɓar teku sun ceto su daga tsibirin da ke tekun Atlantika. Da ƙarshe kuma sai Libya, inda jami'an tsaron gabar tekun ƙasar suka tare wasu baƙin haure 101 da ke shirin zuwa Turai a jiya Alhamis ta hanyar Bahar Rum a kimanin mil 70